Da ikonsa ya sake dawo da mu wannan fage domin ci gaba da amsa tambayoyin da masu sauraro suke aikowa, malam.
Na'am.
Malam, tambayar mu ta farko a yau ta fito ne daga Ummu Humaira, wadda take cewa, malam, an ce wanda ya rasu a ɗaya daga cikin waɗannan ranaku, wato ranar Litinin ko Alhamis ko Juma'a, ana yi masa kyakkyawan zato. Amma dalilan da suka sanya ake kyautata masa zaton sai in ji kowa da irin abin da yake cewa. Shine nake so malam ya faɗa mana dalilan, sannan kuma waɗanne hanyoyi ne idan Allah ya ci da mutum ya rasu a kansu ba za a yi masa hisabi ba. Daga Ummu Humaira.
To, a cikin littafin Ahkamul Jana'iz ya kawo wasu abubuwa guda 19 wanda ya kirawo su alamomin gane cewa mutum ya cika da imani, ko kuma alamomin da za a iya kyautata wa mutum zato cewa ya tafi lahira ta kyakkyawar hanya. Waɗannan alamomi, na ɗaya shine furta kalmar shahada a lokacin da mutum zai mutu, ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, saboda hadisin da ya zo, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, wanda kalmarsa ta ƙarshe kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, wannan zai shiga aljanna. Wannan ita ce alama ta farko da aka kawo a cikin wannan littafi na Ahkamul Jana'iz. Na biyu, mutuwa da jibin goshi. Shi ma hadisi ne sahihi, mautul mu'mini bi arqil jabini, wato mutuwar mumini takan kasance da gumi a jikin goshinsa. To, wasu malamai suka ce me ake nufi da wannan? Wasu suka ce abin da ake nufi shine wato mumini yakan mutu akan aiki mai kyau wanda yake yin gumi yake samun abin da zai ci na halal. Wasu suka ce a lokacin mutuwarsa ne ake ganin gumi na tsatsafowa a goshinsa. To, wannan ita ma alama ce ta biyu da malam ya kawo, kuma ya kawo na hadisi ingantacce akan cewa ita ma alama ce ta kyakkyawan mutuwa. Sannan mutuwa a daren Juma'a ko a ranar Juma'a, shi ma hadisi ya zo, ma min muslimin ya mutu yawmal juma'ati aw lailatul juma'a illa waqahu Allahu fitnatil qabri. Babu wani musulmi da zai mutu a ranar Juma'a ko a daren Juma'a face sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare masa azabar kabari. To, sai kuma alama ta huɗu shine mutumin da ya mutu ko aka kashe shi a fagen jihadin ɗaukaka addinin Allah, kamar da hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda aka kashe shi wajen yada addinin Allah da kare shi daga farmakin makiya, to Allah zai masa abubuwa guda shida. Na farko, zai gafarta masa zunubinsa daga ɗigar jininsa na farko. Na biyu, zai ga makomarsa a cikin aljanna. Na uku, za a tsare shi daga azabar kabari. Na huɗu, za a tsare shi daga firgita babbar ranar tashi. Na biyar, za a aura masa mata na horul ini daga aljanna. Na shida, za a ba shi ceto na mutum 70 daga cikin makusantansa. Wannan shine alama da mala ya kawo ta huɗu ta cika da imani. Sannan na biyar, wanda ya mutu a wajen yada addini. Shi wancan kashe shi aka, shi kuma wannan yana taimakon addini ya rasu. To shine ya ce man mata fi sabilillah fa huwa shahidu. Duk wanda ya mutu a wajen yada addinin Allah, ana tsakar aikin addinin Allah ya faɗi ya mutu, to wannan shi ma alama ce ta cika da imani. Sannan na shida, mutuwar annoba, at-ta'unu shahadatu likulli muslimin. Duk mutumin da ya mutu a lokacin da ake annoba ko wata kwalara ta kwararo cikin jama'a, mutane suka yi ta mutuwa ko da amai da gudawa ko da wani irin nau'in ciwo, to wanda ya mutu musulmi a cikin wannan ana kyautata masa zato. Sannan na bakwai, mutuwa da kullewar ciki, wato ciwon ciki mai tsanani ya kulle mutum har ya mutu, to shi ma wannan ya sami kyakkyawar cikawa. Wa man mata fil batni fa huwa shahidu, shine al-mubtun, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya mutu da ciwon ciki to shi ma yayi shahada, kuma ana masa kyakkyawan zato. Sannan takwas, mutuwa nutsewa a ruwa, kamar da hadisi ya zo, algariqu shahidu, wanda ya nutse a cikin ruwa har ya mutu, wato ba wai zuwa ya nutsa kansa ba, ruwa ne ya cinye shi ko ya tafi da shi ya mutu musulmi, to shi ma ana kyautata masa zato. Na tara, mutuwa ta hanyar konewar gobara. Gobara ta zo, tsautsayi ya zo na gobara ya kama har ta kai musulmi ya mutu a cikin wannan gobara, to shi ma yana cikin wanda ake kyautata musu sun yi wato mutuwa mai kyau. Na 10, wanda gini ya ruso masa aka, ba wai zama yayi yana jiran ginin ya ruso masa ba, Tsautsayi ne yasa zai wuce ta gindin katanga ko ana ruwa ko abin da ya kama da haka, gini ya ruso masa, to shi ma alama ce ta kyakkyawan cikawa. Na 11, matar da ta mutu a wajen naƙudar haihuwa ko suka mutu ita da ɗan yana cikinta. To wannan hadisi ya tabbata cewa ranar alkiyama, tunda ba a ma haifi yaron ba balle a yanke cibiyarsa, to yaron aka fito da shi ranar alkiyama za a ga cibiyarsa tana manne da ta uwar, shi kuma yaron ɗan aljanna ne tunda bai taɓa laifi ba, to sai a ce ya ja uwarsa tafi aljanna gabaki ɗaya tare. Daka duk matar da ta mutu a lokacin haihuwa musulma, to ita ma ta yi kyakkyawar mutuwa, ana kyautata mata zato. Na 12 shine mutuwa da tarin fuka, wanda ake kiransa da'usul, wato tarin TB. Duk wanda ya mutu da wannan tari, to shi ma ya yi kyakkyawar cikawa, kamar yadda shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙirga shi cikin wato abin da in mutum ya mutu da shi ake kyautata masa zato, shine da'usul. Na 13, ciwon ɓarin jiki ko ciwon kwiɓi, wanda ake kiran shi zatul jambi. Kamar yadda ya cikin Adibin Nabawi ya yi tafsiri me ake kira zatul jambi, ciwo ne da ke kama wani ɓari na jikin mutum ya kuma sa masa tsananin zogi da raɗaɗi na zafi. To an har ya kai shi ga mutuwa, shi ma ana kyautata masa kyakkyawan zato. Na 14, mutuwa wajen kada dukiyar halal, saboda hadisin da ya zo man qutila duna malihi fa huwa shahidun, ko man urida maluhu bi ghairi haqqin fa qatala fa qutila fa huwa shahidun. Duk wanda aka zo a ƙwace dukiyarsa, kamar yan kwanta-kwanta da yan tashi-tashi, to wannan mutum in ya kare dukiyarsa aka kashe shi, to shi ma yayi mutuwa kyakkyawa, kamar yadda ya zo a wancan hadisi sahihi. Na 15, mutuwa wajen kare mutuncin iyali. Mutum ya kai wa matan mutum farmaki zai keta alfarmarta, mijinta ya fusata ya kansa, a aka kashe shi wajen kare mutuncin yarsa ko matarsa ko uwarsa ko wata makusanciyarsa, wani zai keta alfarmarta, zai mata fyaɗe ko zai mata fitsara, ya je kare ta aka kashe shi, to shi ma yayi shahada, wato yayi kyakkyawar cikawa. Na 16, wajen kare kai, mutum zai kare kansa, wa man qutila duna damihi fa huwa shahidu. Wanda aka yi ca kansa za a kashe shi, ya nemi hanyar gudu kuma ya gudun, aka kuma bi shi, ya rasa hanyar gudu, dole sai ya tsare kansa. To shi ma hadisi ya zo cewa wannan shi malamai suke kira daf'us sa'il. To shi ma aka kashe shi a wajen wannan aran gama, to yayi kyakkyawar cikawa. Na 17, wanda ya mutu yana gadi ko dako ko gadin wata kafa ta addini ko ta dukiya ko ta rayukan jama'a, shi ma wannan yayi kyakkyawar cikawa, saboda hadisin da ya zo ribatu yawmin wa lailatin khairu min siyami shahrin wa qiyamihi. Wato dako da tsaro na kwana ɗaya dare da wuni awa 24 ya fi a wajen Allah fiye da kai azumin wata guda, kai tsayuwar dare wata guda. Ka tashi kana gadin dukiyar musulmi da rayukansu da mutuncinsu, su suna samu su yi bacci su ji daɗi hankalinsu a kwance. Kwana ɗaya da za ka yi kana wannan gadin ya fi maka azumin wata guda da tsayuwar dare na wata guda, kamar yadda wannan hadisi ingantacce ya tabbatar. Na 18, wanda ya mutu a cikin aikin alkhairi, kamar yana dawafi ko yana sa'ayi ko yana filin Arfa ko yana sallah ko ya tafi makaranta ko yana karatun Alkur'ani ko ya tafi sada zumunta ko iyayensa sun sa shi wani aiki sai ya mutu a wajen aikin, ko yana wani aiki da ke taimakon al'umma ya mutu a hanyar wannan aikin, to duk wannan shi ma ana kyautata masa cewa yake kyakkyawar cikawa. Kamar yadda wani ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya je filin Arfa yana kan raƙuminsa yana addu'a, sai ya faɗo raƙumin ya taka shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce ku yi masa wanka, ku yi masa likafani da ihraminsa guda biyu, kada ku rufe kansa, kada ku sa masa turare, domin za a tashe shi ranar alkiyama yana cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Na 19, wanda shugaba azzalimi ya kashe shi haka siddan don ya tsaya akan gaskiya, to shi ma wannan ana masa kyakkyawan ko ana masa kallon kyakkyawan cikawa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shugaban shahidai shine Sayyidina Hamza, da ko mutumin da ya tashi yayi umarni kyakkyawa ga shugaba ja'iri ya sa shi ya hana shi, shi kuma ya fusata ya sa aka kashe shi, to shi ma wannan yayi kyakkyawar cikawa. Wannan su ne alamomi guda 19 da ya zuwa cikin Ahkamul Jana'iz na cewa duka sun tabbata hadisi wanda ya mutu ta wannan hanya ana kyautata masa zato. Da haka mun samu a cikin wannan hadisi akwai daren Juma'a, akwai ranar Juma'a. Ita Alhamis da Litinin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana azumi ranar Litinin da ranar Alhamis, kuma ya ce a ranar ne Alhamis ake tattara ayyukan bayi ake hawa da su sama, da haka yake so ya zama aikinsa ya cike shi da azumi. Sannan a wannan ranar ne Allah yake yin afuwa, yake gafara ga dukkan waɗanda suka zo wannan rana ba su yi wa Allah subhanahu wata'ala shirka ba, sannan kuma ba su zamo ba sa gaba ba. Duk wanda yake gaba, Allah yakan yi afuwa da rahama ga bayinsa a wannan ranaku, amma sai ya ce a tsallake waɗanda suke gaba da juna, musulmi ba sa magana har sai sun shirya tukunna. Don haka maganan wanda ya mutu Juma'a da wanda ya mutu a daren Juma'a da ranar Juma'a, wannan akwai hadisi ingantacce cewa abu ne da za a kyautata masa zato. Shi abin da ake kira kyautata zato, ya mutu da wata alama a zahiri mai kyau ce, wanda jama'a za su yi masa fata mai kyau, amma tsakaninsa da Allah kuma wannan Allah subhanahu wata'ala shi ya fi sanin ko meye hakikanin wannan mutum, mai zuciyarsa ta kunsa, wani kuma irin aiki yayi. Amma daga ɓangaren mu sai mu kama bakin mu faɗi kyakkyawan magana a kansa cewa mun ga alama mai kyau a lokacin mutuwarsa.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Malam, tambayar mu ta gaba tana cewa waɗanne abubuwa ne na ladabi ya kamata mutum ya nuna idan yana roƙon Allah, ko Allah ya ji ƙanshi ya amsa addu'ar ya biya masa buƙatunsa? Daga Awwala Habibu 'yan daɗi, ƙaramar hukumar Kunci.
To, kamar da muka shina, addu'a ibada ce, kuma addu'a kashi biyu ce. Akwai addu'ar roƙon buƙata, akwai kuma addu'a kirari da yabo da jinjinawa. Kowanne guda biyun Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da su a cikin Alƙur'ani. Ya ce wa ƙala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ka ce Allah mahaliccinku ya ce ku kira ni kuma zan amsa muku. Wani gurin ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Idan bayina suka tambaye ka game da ni, to ka ce ina kusa, kuma ina amsa kiran mai kira idan ya kirawo ni. Sannan kuma ya tabbata hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna rabbakum tabaraka wa ta'ala hayyun karimun. Lalle Allah ta'ala mahalicinku mai kunya ne kuma yana da karamci. Yastahayi min abdihi, yana jin kunyar da ta dace da shi daga bawansa. Iza rafa'a yadayhi ilaihi an yaruddahuma sifran. Idan bawa ya daga hannunsa yana roƙo, to Allah subhanahu wata'ala baya maido masa da hannun nan ba tare da ya biya masa buƙata ba. Kuma wani hadisi ya zo ya ce ma min muslimin yad'u bi da'awatin, babu wani musulmi da zai daga hannu ya roki Allah wata buƙata, laysa fiha ithmun wala qati'atu rahimin, ya zama a cikin wannan addu'a tasa babu saban Allah, babu kuma yanke zumunta, illa a'tahu Allahu biha ihda thalasi, sai Allah ya biya masa ɗaya daga cikin bukatu guda uku da wannan addu'a tasa. Ko dai a gaggauto masa buƙatar nan take ya ganta, ga buƙatar ka ka roƙa kuma an baka sama da ita ko daidai da ita ko ƙasa da ita, amma dai ta biya ga ta nan. Ko kuma idan akawun ɗin mutum na lahira babu komai, sai Allah ta'ala ya ajiye masa wannan abin a cikin akawun ɗinsa na lahira. Wanda ya zo a hadisi, wani idan ya tashi ya ga irin ladan da ya samu a gidan aljanna, ya ce wani aiki ne aka bani wannan? A ce ai ba aiki kai ba, kawai addu'a ka ce da kai ta yi aka yi ta tara maka ita. Ka roƙi kaza lokaci kaza, ka roƙi kaza lokaci kaza, baka ga ka samu abun ba, to shine aka ta tara maka shi a nan lahira, saboda da an biya maka wannan abun a duniya, in ka zo lahira ko baka da komai. To wani sai ya ga cewa ma ina ma ba a taɓa biya masa buƙata a duniya ba, an ci gaba da aje masa abin da yake roƙa a lahira. Wani kuma akwai wani bala'i da yake tunkaro shi, sakamakon wannan addu'a da ya roƙi a bashi kaza, to sai a musanya masa da tunkuɗe masa wani bala'i. To shi kuma bai ga bala'in ya faɗo ba, tunda bai san dama da shi ba, sai ga yana ta addu'a gashi dai lafiya lau, amma kuma buƙata bata biya ba wacce ya nema. To sai kaga wani ya ga kamar cewa ma ashe addu'a da yake bata amsuwa, ashe tana amsuwa, ana tunkuɗe masa bala'i da ita. A nan Malam Ibnul Qayyim yake cewa idan mutum yana addu'a kuma bala'i ya tunkaro shi, to tsakanin addu'arsa da bala'insa sukan iya zama ɗayan uku. Ko dai addu'arsa tafi bala'in ƙarfi, sai ta tunkuɗe bala'in, sai ka ga bala'in bai zo ba kwata-kwata. Ko kuma bala'in ya fi addu'ar ƙarfi, sai ya rage ƙarfin ita shi wannan bala'in, sai bala'in ya zo ya same shi amma bai da yawa. Ko kuma ya zama cewa da bala'in da addu'ar ƙarfinsu ya zo ɗaya, sai su ta kokawa, shi bala'i yana sai ya same shi, addu'a tana ba zai same shi ba, shi sai ta harkokinsa na rayuwa, Can da bala'insa da addu'arsa suna ta kokawa. Kaga kenan addu'a kowane lokaci ya kamata mu ci gaba da yin ta. Kai koma da ma mutum yana gaba a biya masa buƙata ba, ai Allah shi ya cancanci a kirawo shi. Balle ma idan mutum ya sa abu biyar a ransa, zai ga cewa ma duk addu'a ma karɓaɓɓiya ce. Na farko dai, Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mai abin da kake roƙa. Na biyu, ya ganka. Na uku, ya san ka. Na huɗu, ba shi da rowa. Na biyar, kaga ya bawa wasu. To don me kai ba za ka sa rai ba ya baka? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku roƙi Allah kuna masu sakankancewa da cewa zai amsa addu'a ku. Kusan cewa ba a amsa addu'a daga zuciyar mutumin da yake mai wasa, mai wargi. Wani kuma hadisin yake cewa ana amsa addu'a ɗayan ku mutuƙar bai yi gaggawa ba. Aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yaya gaggawa take addu'a. Yace mutum ya ƙosa, ya gaji, ya sare, ya ce ni na yi roƙon, na yi roƙon, na yi roƙon, na ji har yanzu shiru, saboda haka sai ya daina yin addu'a. Addu'an nan tana da ladubba, tana da ƙa'idodi. Daga cikin ƙa'idodin addu'an nan akwai ikhlasi. Mutum ya sa Allah a ransa, ya yi addu'an nan saboda Allah, ya nemi buƙatan nan dan Allah, ya zama kuma abin da yake so a bashi abu ne da zai amfane shi duniya da lahira, ba don ya ci mutuncin wani ko ya ɓata wani ko kuma ya cutar da wani ba. Sannan daga cikin abin da ke jawo amsa addu'a, mutum ya fara addu'an nan da yi wa Allah kirari da yabo a gare shi, sannan ya biyantar da ita da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin wannan yabon da ake wa Allah da salatin da ake wa annabi kamar mabuɗi ne na amsa addu'a ɗin. In ko mutum ya zo ƙarshe ma ya ƙara yi musu wannan. Sannan na uku, mutum ya saki jiki cewa za a amsa masa. Saboda haka kada mutum ya addu'a da wasa, kada kuma ya addu'a da sakaci, kada kuma ya addu'a da roƙon abin da ya san ba abu ne da yake da muhimmanci ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati. Ku roƙi Allah kuna masu sakin jiki da amsawa. Wa alamu anna Allah la yastajibu du'a min qalbin ghafilin lahin. Kusan cewa haƙiƙa Allah ta'ala baya amsa addu'a daga zuciyar mai sakaci, mai wargi. Don haka ka roƙi Allah kana miskankancewa. Sannan na huɗu, ana son naci a wajen addu'a da rashin gaggawa. Kai sa naci, kai ta naci, tunda ba kayanka ba ne, na Allah ne. To kai naci, ka nace sosai. Allah yana son bayi masu naci. Yana cewa wanda baya kira na, ina yin fushi da shi. Da haka kai ta kiran Allah, ka fake da kiran sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana cikin abin da ke sa amsa addu'an mutum. Sannan daga cikin ma naci din, malamai suna cewa an za ka yi addu'an ka maimaita ta sau uku, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sa'ala Allah aljannata thalasa marratin, duk wanda ya roki Allah ya sa shi a aljanna, ya nanata, ya nanata har kafa uku, qalatil jannatu, ita kanta aljanna din Allah zai ba ta dama ta yi magana ta ce Allahumma adkhilhu aljannata, to Allah shigar da shi aljanna man tunda ya nace yana son aljanna. Haka ne ya ce wa man istajara minan nar thalasa marratin, wanda ya ce Allah tsare ni wuta, Allah tsare ni wuta, Allah tsare ni wuta, yayi ta nanatawa yana naci, qalatin naru, ita ma wutar sai ta yi magana ta ce Allahumma ajirhu minan nari, to Allah ka tsare shi daga wutan mana. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi, yana a cikin Sahihu Tirmidhi. Ga wannan duka ladabi ne mai kyau da zai sa mutum ya saka rai ya kuma saki jiki cewa addu'ar da yake ana amsawa. Sannan halarto da zuciya lokacin da mutum yake addu'a. Kada mutum yana addu'a kuma zuciyarsa tana wani guri, yana tunanin wani abu daban. Gashi ya zo ya ɗaga hannu ya kalli gabas yana addu'a, amma kuma zuciyarsa tana can tana wani abu, bai halarto da zuciyarsa ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa iza sa'altumullaha ayyuhan nas fas'aluhu wa antum muqinuna bil ijaba. Yace idan za ku tambayi Allah ya ku bayi, to ku tambayi Allah kuna masu sakankancewa da cewa zai amsa muku. Sannan abu na shida, wato yin addu'a ɗin a lokacin da kake da shi da lokacin da baka da shi. Wasu abin da yasa ba sa ganin addu'arsu tana biya, wato lokacin da suke cikin yalwa, suke cikin samu, suke cikin arziki, suke cikin lafiya, suke cikin wadata, suke cikin annashuwa da farin ciki, sai su daina addu'a. A yanzu ba ni da abin da nake buƙata, lafiya talau, gani da kuɗi, gani da komai, ba abin da aka tauye min, to sai mutum ya daina addu'a.
Da an taɓa ransa ko an taɓa lafiyarsa ko an taɓa dukiyarsa ko an taɓa iyalinsa ko ya fara asara, sai ka ga ya tare a masallaci, shine bin guraren malamai, malam a taimaka mana da addu'a, malam a taimaka mana da addu'a. Ya yi ta sanarwa kenan. Idan kuma buƙatar ta biya sai ka ji shi shiru, shikenan sai kuma wani bala'in ya sake tasowa. To akwai bayin da ba su san Allah ba sai a lokacin bala'i, amma idan suna cikin bala'i za su yi ta roƙon Allah, amma in suna cikin yalwa sai su manta da addu'a. Ita kuma addu'a ni ina ga kamar abu ne da ya kamata a ce ka cika akawun ɗinka da ita. Ko ba ka da buƙata abu, yi ta roƙonsa, yi ta roƙo. In ya zama ka yi addu'ar da yawa da yawa da yawa, to lokacin da kake buƙatar abin kamar ka tara addu'ar ne, saboda haka sai ka ga ya same ka cikin sauƙi. Wani hadisi ya zo, man sarrahu an yastajiba Allahu lahu inda shada'id wal karɓi, duk mai son Allah ya amsa masa addu'a a lokacin da ya shiga tsanani da wahala da bala'i, falyuksir addu'a a fir rakha'i, to shi kuma ya yawaita addu'a a lokacin da yake cikin yalwa, yake cikin kwanciyar hankali. Wannan hadisi na sahihi, yana cikin silsila sahiha. Sannan na bakwai, kada ya roƙi kowa sai Allah. Mutum ya kaɗaita Allah da roƙo, kada ya haɗa Allah da wani wajen roƙo, kada ya ji wani mutum ko wata halitta tana da iko ta biya masa buƙata ba tare da Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ba. Shi yasa ya ce idza sa'alta fas'alillah, in za ka yi roƙo ka roƙi Allah. Shi yasa ma a Fatiha muke cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah kai kaɗai muke kaɗaitawa da bauta, kuma kai kaɗai muke kaɗaitawa da roƙo da kuma neman buƙata. Kenan kalman iyyaka ai maf'ulun bihi ne muqaddam, wato kamar ka ce Allah kai kaɗai muke wa wannan ibada, ba ma yi wa kowa wato ibada da roƙo sai a gurinka. Sannan na takwas, wato kada mutum ya yi mummunan addu'a a kansa ko a kan dukiyarsa ko a kan ‘ya'yansa ko a kan kansa. Wasu kan yi fushi su ce mun shiga uku mun lalace, ko mutum ɗansa ya ɓata masa ko matarsa ya tsine mata ko ya zage ta. To idan fa aka dace da lokacin da Allah yake amsa addu'a, aka amsa addu'an nan, sai ka ga mutum ko shi ɗin ko matar tasa ko ɗan nasa ko dukiyar tasa ya samu kansa a cikin bala'i. Hadisi ya zo, la tad'u ala anfusikum, kada ku yi wa kanku mummunan addu'a, kada ku dinga cewa kun shiga uku, kuma fara da ɗaya mana, in ma shigan mutum zai ya ce ya shiga ɗaya mana, in ta rikice ya shiga biyu, dan me zai shige uku lokaci guda? To mutum sai ya ce ya shiga uku kuma ya ƙara na huɗu ya lalace. Wa ya ce ka shiga uku kuma wa ya ce ka lalace? Ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan mutum ya zama cikin ladabi, ya ƙasa ƙasa da muryarsa, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadina. Wato Allah baya son masu ta'addanci da masu shishigi da wanda suka ɗauki abin ma da kamar wasa ko izgili. Sai ka ji mutum yana ta addu'a mu yanzu ta kusa zuwa, ai kai addu'a ka ta faɗo, ko kaga an maida abin kamar abin wasa, kamar abin wato izgili, ko a ce Allah ba ni da sauri, ko ba ni da gaggawa, ko Allah kaza nake so, in alheri ne, in ma ba alheri ba ne to Allah ka juya wannan abin ya koma alheri. Wa ya saka? Ka roki Allah alheri kawai. Da yawa zaka so abu ko ba shine alherin ba, kuma ka ƙi abu shine alherin. Kai dai ka roki Allah ya datar da kai da alheri, ko da ba shi kake so a ranka ba, Allah ya sa maka san abin da yake shine alheri a ranka, ba wai kai abin da kake gani dole sai Allah ya juya maka shi ya koma alheri ba, wannan ba daidai ba ne. Sannan kankan da kai da yarda cewa kai mai laifi ne, kai mai sakaci ne, kuma an maka alheri, godiyar da kake bata isa ba, duk wannan yana cikin abin da ke sa a amshi addu'ar mutum. Da mayar da kayan mutane in ka zalunce su, domin mutum yana zaluntar jama'a ko yana addu'a ma fa ba kasafai ake karbawa ba. Sannan daga cikin ladabin ana so mutum ya kalli gabas, ana so mutum ya ɗaga hannunsa a lokacin da yake addu'a, ana so mutum inda dama ma ya alwala, sannan kada ya ta'addanci a cikin addu'a, ya roki abin da ya san ba a bayawa, kamar ya ce a mai da shi annabi, ko a ɗauko wani gari a da masa da shi nan, ko a bashi abin da ya san ba kasafai ko ma ba a bayarwa sai ga wasu bayan Allah na musamman, to kada mutum ya yi wannan. Sannan idan mutum zai wa wani addu'a inda dama an so ya fara da kansa, sannan ko mutum ya kamun kafa da sunayen Allah subhanahu wata'ala da siffofinsa da ayyuka na ƙwarai, da kuma ya nemi addu'a daga mutanen kirki, kamar yadda sahabbai suke zuwa in abu ya rikice su cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama roƙa mana Allah, sai manzon Allah ya ɗaga hannu ya roƙa musu Allah, sai buƙata ɗin kuma kaga ta biya. To duk wannan yana cikin abubuwa da suke na ladabi a lokacin da mutum zai addu'a. Waɗannan duka suna nan a cikin littafin addu'a min alkitabu was sunna, wanda ya kawo su sama da 20 da wani abu. Waɗannan su ne muhimmai Waɗanda suka fi faruwa, shi yasa muka kawo su. Da fatan Allah ya amsa addu'anmu, dukkan masu saurare su ma Allah ya amsa buƙatar su baki ɗaya, ya yaye mana abin da yake damun mu, ya biya mana buƙatunmu na alheri, kuma ya sa mu cika da imani.
Malam, tambayar da ta fito daga Aisha Muhammad Na'ibawa da ke cewa, malam, waɗansu idan shugaba yana kan mulki sai su ja bakinsu su shiru, amma kuma da zarar ya sauka sai su ta zaginsa. Shin masu irin wannan zagin sun kuɓuta kenan daga hukuncin mai zagin shugaba, tunda da yanzu shi wannan shugaban baya kan shugabanci? Daga Aisha Muhammad Na'ibawa.
To, zagi ma dai gaba ɗaya baya daga cikin al'ada ko ɗabi'a ta musulmi na ƙwarai. Abinda aka san musulmi da shi na ƙwarai shine bayyana wa shugaba nasiha ta hanyoyi da dama. Daga cikin hanyoyin akwai a same shi a yi masa bayani kai da shi idan akwai hanyar da zai iya sauraron ka. Idan babu, ka bi ta kafan da ka san labarin zai ishe masa. Kafan nan jarida ce yake karantawa, ko rediyo yake saurara, ko talabijin, ko ana iya aika masa wasiƙa ya karanta, ko kuma akwai wani na kusa da shi da zaka iya bashi saƙo ya bashi hannu da hannu. To, duk waɗannan hanyoyi ne da zaka iya isar ma da shugaba saƙonka na shawarwari da nasihohi. Idan duk waɗannan hanyoyin ba za su bi ba, to su waɗanda ake shugabanta kashi biyu ne: akwai masoya, akwai maƙiya. Masoya mafi yawa ba sa taimakon shugaba sosai, domin ba sa iya kai masa haƙiƙanin labari na gaskiya. Wataƙila saboda san da suke masa, sai su ga kada su gaya masa wata magana wacce za ta ɓata masa rai ko wacce ba zai ji daɗinta ba. Da haka duk sanda ya tambaye su me ake ciki a cikin al'umma ko a cikin gari, me ake cewa, a ce ai komai lafiya, komai yana tafiya daidai, alhalin babu wani abu da yake tafiya daidai, ko mafi yawan al'amura ba sa tafiya daidai. To, a irin wannan hali maƙiya suna taimakawa shugaba, da waɗanda suke ake kira 'yan adawa suna taimakawa shugaba, domin za su zaƙulo abubuwan da ba za a iya faɗa ba. A ce misali, ai shugaba wane ya yi sakaci a guri kaza, ana kaza, ana kaza, alhalin yana gani. To, in shugaba yana da hankali, wannan abin ya taimake shi, domin sai je bincika, in ya tabbata haka ne, sai ya toshe wannan kafar. To, haka nan kuma duk sanda aka zaƙulo wani abin da ko da zai ji zafi a ransa amma gaskiya ne, to ya daure ya yi amfani da wannan abin, zai taimaka masa. Mafi yawa ma ana ga maƙiya wataran sun fi taimakon mutum fiye da masoyansa, domin su suna neman abin suka ne, abin ɓatanci ne. Saboda kan an faɗi abu ka tabbatar gaskiya ne, to sai ka yi amfani da shi. Abin da ba a so sharri, kada ka wa shugaba sharri, ka faɗi abin da ba haka ba ne. Amma in ka tabbatar gaskiya ne, za ka iya amfani da yaren duk da ka ga cewa shine zai fi saurin isar da saƙo ga shugaba, ka gaya masa. Shi kuma shugaba ba fushi zai yi ba lokacin da ya ji ana zaƙulo maganganu masu nauyi, matuƙar ba ƙage ne ko sharri ko ɓata suna ba. A'a, faɗar gaskiya ake cewa ya yi sakaci a ɓangare kaza, ya yi sakaci a ɓangare kaza, zai iya kaza bai yi ba, ya bar kaza ta ɓarɓare. To, duk wannan taimaka masa ake, domin ana gaya masa inda ya kasa, shi kuma sai iya ƙoƙarinsa ya ga yayi abin da ya dace a wannan gurin. Amma mafi yawa mutane kwaɗayi ko tsoro su suke jawo a kasa yin nasiha ta gaskiya ga shugaba. Kana kwaɗayin ya baka wani abu, ko kana tsoron kada ya maka wani abu. To, wasu sai bayan mulki ya ƙare, shugaba ya sauka ƙasa, sai kuma a zo a ta zaginsa, ai bai yi kaza, bai yi kaza, bai yi kaza ba. Mafi yawa ma shugabanni ba sa gane kuransu sai lokacin da suka sauka kan mulki, domin lokacin da kake kan mulki kowa zai zo ya kewaye ka ya ce shi naka ne, ai ta ziga mutum, ai ta kangama mutum. Sai ranar da ba mulki din, sai ga duk waɗannan mutanen ya daina ganin fuskokinsu, wataƙila ma sai tsofaffin mutanensa da ya watsar ya fita sha'aninsu su ne za su zo kuma su sake zama tare da shi. Akwai wata magana, duk da wasu malamai suna cewa hadisi ne, amma magana ba hadisi ba ce, cewa mutane uku abin tausayi ne, ko ku tausaya mutum uku. Na farko, mai mulkin da ya sauka, da yana da fawa, yana da kuɗi, yana da isa, yana da iko, yana faɗa aji, Yanzu sai dai a faɗa masa, sai dai a gaya masa, sai dai a iko da shi, sai dai a sarrafa shi. To wannan ya zama abin tausayi. Na biyu, mai kuɗin da ya ƙare. Mutum yana da kuɗi, maƙudan kuɗi suka ƙare, to shi ma abin tausayi ne, domin da yana kashewa yana ta abu, yanzu babu, zaka abin tausayi ne. Na uku, malamin da yake tsakanin jahilai, gashi da ilimi amma bai samu waɗanda za su amfana da wannan ilimin nasa ba. Ai ta masa wawanci, ai ta masa sakarci, ya san gaskiya amma wanda suka kewaye shi wawaye ne, yana tsoron kada ya gaya musu su kasa fahimta. Saboda haka malami tsakanin jahilai, mai mulkin da ya sauka da mai kuɗin da suka ƙare, waɗannan kawai abin da ya kamata amma kalle su da idan izina cewa mulki ƙarewa yake, kuɗi ƙarewa yake yi, sannan kuma babu abin da yake dawwama sai mulkin Allah. Sai mutum ya ɗauki izina daga wannan, shi ma ya inganta nasa al'amura ɗin. To ba sai mutum yana mulki ne sannan zaginsa ya zama ba daidai ba, ko yana kan mulki ko ba kan mulki, ba daidai ba ne a zage shi, don musulmi ba ɗabi'arsa ba ce yin zagi ko cin mutuncin wani. Amma ba laifi idan mutum ya yi daidai a faɗa a ce ya yi daidai, ko ba laifi in ya yi kuskure a faɗa a ce ya yi kuskure. Domin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana an wuce da wata gawa, sai suka yabe ta yabo na gari, sai manzo Allah ya ce wajabat. Aka wuce da wata gawa suka yi mata yabo, yabo mara daɗi, Annabi ya ce wajabat. Sahabbai suka ce menene wajabat? Sai ce wanda kuka masa kyakkyawan yabo da kyakkyawan fata da maganganu masu daɗi, kuka faɗi alherinsa, wanda mutumin kirki ne kuma yana aljanna. Wanda kuma kuka faɗi mummunan abu game da shi, wannan yayi mummunan abin ne kun gani kun sani, shi kuma yana wuta. Ku ne shaidun Allah a ban ƙasa. To lokacin wannan ba sharri ba ƙage. In an ce kayi kirki, tabbas kayi kirki. In an ce kayi rashin kirki, tabbas kayi rashin kirki. Amma mun wayi wani gari, wani zamani da abin kirki ake masa fassarar abin sharri, abin sharri kuma sai a yi masa fassarar abin kirki, saboda 'yan ma'abba da waɗanda suke shiga su ziga shugaba su faɗi maganganun da suka san ba gaskiya ba ne, shi ma ya san ba gaskiya ba ne. Kamar yadda ake faɗa cewa wani ɗan ma'abba ya zo ya sami wani bafulatani ya ce duk shanun duk duniyan nan naka ne, kai ne sarkin duk fulanin duniya. Sai jauran ya murmushi ya ce to gobe da safe ka zo ka karɓi sa. Saboda da sassafe sai gashi ya dawo, yana ta ziga shi, yana ta yabo. Ya zo ya same shi a gida, sai ga bai tashi ya ɗauko masa san ba. Sai ce ai magana da muka yi jiya ne shine na zo in karɓi abin da ka gaya min. Sai ce to ai jiya da ka zo ka gaya min maganganu masu daɗi amma duk ƙarya ne. To sai na ga da me ya kamata in biya ka, ni ma bari in gaya maka wata magana mai daɗi amma ƙarya ce, dan kai ma ka ji daɗi. Yadda ka ce min sarkin jauran duk duniya, duk shanun duniya nawa ne, ƙarya kake yi. To shi yasa ni ma nace zan baka sa dan kai ma ka ji daɗi, ni ma ƙarya nake yi. Wannan Malam Aminu Kano ya ka a cikin littafinsa na hikayoyi masu kaifafa zukata. So kaga wannan ya kamata wanda ya maka ƙarya, ka tabbata ya shiga rediyo ko ya shiga jarida ko ya shiga talabijin ya ma ƙarya, da safe zo neman wani abu gurinka, to kai ma ya kamata ka san magana fa banza ya faɗa, ba masoyinka ba ne wanda zai je ya ziga ka akan abin da baka yi ba, ko kuma ya maka ƙage abu akan abin da baka yi ba. Saboda haka waɗannan abubuwan guda biyu su ne manya-manya daga cikin matsalolinmu a wannan zamani, cewa yabo da suka mafi yawa ya zama na ƙarya. Masu yabonka kai ka san baka yi abin ba, haka masu sukan ka su sun san baka yi abin ba. To wannan musifa ce. Ya kamata duk magana da mutum zai faɗa, ko ta suka ce ko ta yabo ce, ta zama gaskiya ce. Kuma ya kamata gare mu, da malamai ne, da 'yan kasuwa ne, da attajirai ne, da mai gida ne, da shugabanni ne, ka dinga sauraron maganganun maƙiyanka da masoyanka. Masoyanka za su taimake ka don za su ƙarfafa maka gwiwa. Maƙiyanka za su taimake ka don za su zaƙulo inda kake da rauni, kai kuma sai kai maza sai ka cike wajen da kaga kana da raunin. Amma zagi ba ɗabi'a ce ta musulunci ko ta musulmi ba.
Na'am. Malam, sai kuma tambayar mu ta gaba da take cewa a ƙarshen karatun Fatiha sai ka ji waɗansu suna cewa wala dallin, waɗansu kuma su ce ralin, sannan waɗansu sai su ce bolin. Malam, a cikin waɗannan wai wanne ne daidai a cikinsu?
To matsalar dama shi daga harafin ne na abbadu. Shi abbadu harafi ne da ina gama duk a yaren duniya ba wanda suke da shi sai Larabawa.
Shi yasa ma ake musu taken afdalu man nadaqa bid-dad, mafi darajar wanda ya faɗi kalmar dad. To dad yana da siffa guda biyu wajen fitar da shi. Abinda mutum zai yi shine ya je gaban malami da ya san makharijul huruf, ya san ahkamut tajawid, ya karanta nasa badun din a gabansa, ya yi ƙoƙari ya gyara masa. Kuma matsalar shine dai kowa ya yi daidai gwargwadonsa. Abinda malamai suka ce, makharijul huruf ana da hurufa guda 29 a Larabci. Karanta waɗannan hurufan daidai shine iya karatu a ko'ina. Saboda haka wani yadda Allah ya halicce shi akwai hurufan da ba zai iya fito da su daidai ba, yana da wata illa a bakinsa, amma sai dai ya iya ƙoƙarinsa. Fattaqullaha mastata'tu, ku ji tsoron Allah gwargwadon abin da za ku iya. Saboda haka wani ƙarshen ƙoli-ƙoli abin da zai iya kenan. Wani haka yake karatu, ga tsoron Allah, gashi yana ta karatu, kuma Allah yana karɓar karatun, domin iya abin da zai iya kenan. Wani kuma akwai damar da zai je ya samu dama a gyara masa. Saboda haka, kamar yadda malamai suka faɗa, shi Alƙur'ani ba littafi ne da zaka ɗauka ka siya ko ka fansa a kasuwa ka je ka ci gaba da karatu ba. Dole yana buƙatar bayan ka fanshi Alƙur'ani ka je gaban malami yana kallon bakinka yana gyara maka. Musamman ko mu a yankunan nan namu muna da rauni, musamman sai yanzu ma da aka samu ilimin tajawidi ya shigo ake ta ƙoƙarin gyarawa. Mu dama illar da aka fi samu a karatun Fatiha, in mun shiga ƙauyuka mukan yi ƙoƙarin gyarawa mutane gurare guda huɗu a wajen karatun Fatiha. A nan aka fi samun matsala sosai. Na farko wajen alhamdu, sai ka ji wani ya ce alandu, maimakon alham, wato ha'un ɗin ƙarama ce, hasaɓe ce, sannan kuma za a rufe baki lokacin alhamdu. To sai wani ka ce alandu. To mukan yi ƙoƙari mu ta maimaita nan, muna kallon bakin su muna gyara musu. Sai wajen iyyaka na'budu, sai wani ya ce na abidu, maimakon baɗin nan a yi mata rufu'a sai a yi mata kasra. To nan ma akan ƙoƙarin gyarawa, iyyaka na'budu, wajen baɗin a yi mata rufu'a. Guri na uku wajen an'amta, sai ko ne ce alanta ko al'anta, sai an yi ƙoƙarin an amta. To nan ma yana ciki. Sai wajen wala bo bo, shi bo ɗin harshen mutum guda biyu ne nan gefen su zai ɗan lankwasa su, sai kuma ƙarshen wato harshensa ya taɓa saman haƙoransa. To shine in ya busa iska, to shine wannan harafin na bo bo bo. Wannan ka ce ra, to kamar ka buɗe bakinka, wato harshenka bai kwana ba, sannan bai taɓa dumbarin bakinka ba. Sannan akwai hanya ta biyu da ake fitar da shi, shine a karkatar da harshe ɗin ta ɓangaren hagu, a lankwasa shi kaɗan. Wannan yana cikin wato yadda ake fitar da shi. To amma nan dole sai mutum ya je gaban malami an kalli bakinsa, an ga yadda yake faɗa. In an yi iya yadda za a iya, aka ga iya abin da zai iya faɗa kenan, to kawai je ci gaba da karatunsa a haka. Kamar yadda aka tambayi wani babban malami a ƙasar Saudiya, Sheikh Uthaymeen, Sheikh Muhammad bin Uthaymeen, Allah masa rahama, cewa waɗannan hukunce-hukunce na tajawidi, shin dole sai mutum ya iya su haka gaba ɗaya sannan in ya karatu Allah zai karɓa? Ce a'a. Yace makharijul huruf da hakamul gunna da mudud su ne suka zama wajibi, amma duk ragowar ana yin su ne li tahsini tilawa, su kyauta tilawa suke su inganta ta, kamar ƙarin lada ne. Amma wajibin waɗannan guda biyu, mutum ya zama yana fitar da makharijul huruf daidai gwargwadonsa, sannan na biyu ya zama cewa yana kula da wajen ja, wajen madda da kuma abin da ya shafi gunna. Ce in dai ukun nan sun samu, to an samu abubuwan da yake na wajibi. Amma ragowar duka waɗannan zaka ga cewa kamar ƙarin lada ne, idan mutum ya koye su a cikin karatun Alƙur'aninsa ya ƙara samun lada. Saboda haka akwai buƙatar malamai su ƙara buɗe makarantu na koyar da karatun Alƙur'ani, su ko mutane su yi ƙoƙari su dinga zuwa wajen malamai ana koya musu waɗannan. Da haka waɗannan guraren, in dai Fatiha ta zo daidai, aka samu an gyara waɗannan muhimman gurare, to zaka ga sai wajen ƙarshe ɗin kuma shine wajen wala bolli, wasu na da wala da, sai kaga kamar dal, saboda sun ɗan yi kama da dal a wajen bakin. Wala bo bo, wala bolin, ba wala ralin ba, ba wala bo balin ba, wala bo bo. Sai ka ɗan sa iska a kumatunka, kuma ka lankwasa gefen harshenka, ƙarshen harshenka kuma ya ɗan taɓa Saman haƙoranka, wala dallin. To wannan shine yadda malamai suka siffanta mana yadda ake fitar da wannan harafi, wallahu a'lam.
Na'am, Allah ya sa mu dace. Malam, sai kuma tambayar da ke cewa, assalamu alaikum. Malam, ya zo a cikin hadisi cewa duk matar da mijinta ya nemi ya kusance ta alhali ba ta cikin wata larura ta ki amincewa da shi, za ta kwana a cikin tsinuwar mala'iku. To yaya shi kuma namijin idan matarsa ta neme shi alhali shi ma baya cikin kowace irin larura ya ki sauraranta? Malam, shi ma ya yi laifi?
Lalle wannan yana cikin haƙoƙi na tarayya, kamar yadda muka yi bayani cewa haƙoƙin aure kashi uku ne. Akwai haƙƙin miji shi kaɗai wanda yake kan matarsa, akwai haƙƙin mata ita kaɗai wanda yake kan mijinta, akwai kuma haƙoƙi na tarayya. Irin wannan haƙƙin miji yana da shi, irin wannan haƙƙin mata tana da shi. Daga cikin nau'in wannan haƙoƙin akwai haƙƙin istimta, wato mace tana da haƙƙi na mijinta ya biya mata buƙata, shi ma yana da haƙƙi matarsa ta biya masa buƙata. To duk wani hadisi da zai zo ya la'anci mace akan ta guji mijinta lokacin da yake so biya buƙata da ita, to lalle wannan tsinuwar da wannan la'antar ita ma tana kan miji lokacin da ya nisanci matarsa ba tare da haƙƙi na shari'a ba. Saboda haka kada mutum ya ga cewa shi kaɗai ne yake da buƙata, matarsa kuma sai lokacin da shi yake da buƙata zai neme ta, amma ita take da buƙata ba zai saurare ta ba. Masu yin wannan su tabbata waɗannan hadisai za su iya komawa kansu, domin addinin Musulunci an gina shi ne akan adalci. Abin da yasa hadisin ya zo da siga akan mace, saboda ana ga ƙauracewan matan ga mijin ya fi tsanani, tunda shi watakila mijin zai iya zama yana da wasu matan. Saboda haka ita in ta ƙaurace masa ɗin kamar ta ba shi dama ne ya je wani abu ba daidai. Kamar ita mace daga cikin abin da za ta shi ta zama sutura ga mijinta. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Allah ya ce ku tufafi ne ga matan ku, su ma matan tufafi ne a gare ku. Saboda haka wajibi ne kowa ya kula da haƙƙin kowa. Bai kamata mutum ya ƙaurace wa matarsa ba, ko bai kamata mace ta ƙaurace wa mijinta ba. Shi ko miji an ba shi dama lokacin da matarsa ta masa wani abu ba daidai ba, yana iya ƙaurace mata, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hawata guda yana masallaci. To amma in ba wannan ba, haka kawai mace ka ƙaurace mata ba tare da wani dalili na shari'a ba, to lalle irin tsinuwar da aka ce za a mata lalle za ta iya dawowa kai ma kanka, domin irin laifin ne iri ɗaya ne. So kuma laifi ya zama iri ɗaya, a nan ne kiyasi yake aiki, cewa aikin da ya zama haƙƙinmu ne mu biyu, sai aka ce ni in ban baka haƙƙin ba an tsine mun. To lalle kiyasi ya nuna kai ma baka bani haƙƙin ba, tsinuwar tana iya zuwa kanka. Saboda haka wajibi ne mu kiyaye haƙƙin iyalanmu, kada mu cutar da su, mu kamar da su, su kamar da mu, mu zauna lafiya. Shine haƙiƙanin zaman aure.
Na'am. Malam, ga kuma tambayar da take cewa idan mai bin liman ya shiga tunani mai zurfi har ya zama liman ya kulla wata raka'ar ba tare da shi ba, idan ya farga daga baya yaya zai yi?
To wannan yana faruwa da yawa, musamman yanzu da duniya ta mamaye cikin zukatanmu. Sai ka ga mutum ana sallah gangar jikinsa kam ashi a cikin sahu, amma zuciyarsa ta yi nisa, ta bazama wani guri, har sai a shiga wata raka'a ma bai san me aka yi a baya ba, ko kuma ma bai san ma me aka karanta ba ma, ko da karatun a bayyane ake, zuciyarsa ta tafi wani guri. To duk mutumin da ya samu wata larura na ya shiga wani tunani an yi nisa, ko ya yi bacci, ya yi gyangyaɗi, ko an matse shi har liman ya wuce wani rukuni da ba zai iya riskar liman ya yi wannan rukunin ya je ya riski liman ba, to abin da ya kamata yi shine sai ya wurgar da wannan raka'a ɗin gaba ɗaya. In ya so idan liman ya yi sallama sai ya tashi ya kawo wannan raka'ar da bai samu wasu rukuni a cikinta ba. Kawai misali yana tsaye ne, liman ya ruku'u bai sani ba, aka ɗago daga ruku'u bai sani, haka tafi sujjada, sannan ya farga. Kaga in ya farga a nan kafin ya ruku'u, tunda yanzu ya rabu da liman, kafin ya ruku'u can liman kuma ya shiga wata raka'a. So wataƙila kafin ya gama waɗannan ya je ya riski liman, liman kuma ya shiga wata raka'a. So da haka wannan raka'a sai ya haƙura da ita, kawai ya je ya bi liman a inda ya same shi. In ya so wannan raka'a sai ya ɗauke ta a matsayin wurgaggiya ce, Sai ya zo da wata sabuwa sai ya cike. Amma idan tsakanin su ɗin ba nisa, zai iya wannan rukunin. Kamar misali yana tsaye ne, shi kuma liman ya yi ruku'u ya ɗago ya tafi sujjada, to shi ma zai iya ruku'un ya ɗago ya bi shi sujjada. Amma idan ya ɗago daga ruku'u ya tafi sujjada, saboda haka shi kuma kafin ya ruku'u ya ɗago, liman ya shiga sujjada ta biyu, ya miƙe ya shiga raka ta uku, kaga zai zama akwai nisa tsakaninsu da liman. Kuma dama abin da malamai suke cewa, mai bin sallah dole ya samu kansa a ɗayan uku, ko ya zamo sa'an liman, ko wan liman, ko ƙanin liman. Mai malamai suke nufi da sa'an liman? Sa'an liman shine wanda suke yi tare, liman ya tafi ruku'u shi ba ya tafi, kamar tare suke ruku'u tare suke ɗagowa, to wannan ba daidai ba ne. Sannan akwai wan liman. Mai malamai suke nufi da wan liman shine wanda yake fara yi kafin liman yayi. Wannan ya fi faruwa a lokacin da liman ya zama dattijo ne ko kuma mai nawa ne, mamunsa kuma masu gaggawa. So da haka sai kaga in ya ce Allahu akbar kafin ya tafi ruku'u sun riga shi, in ya ce Allahu akbar kafin ya dago sun riga shi dagowa. So da haka ba kabbaran liman ce za ta sa ka dago ba, sai kaga yayi tukunna. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an sa liman ne dan ai koyi da shi. In yayi ruku'u ku yi ruku'u, in yayi sujada ku yi sujada, in ya dago ku dago, in ya ce sami Allahu liman hamidahu ku ce rabbana wa lakal hamdu, rabbana lakal hamdu, Allahumma rabbana lakal hamdu, Allahumma rabbana wa lakal hamdu, kamar ya zo da siga guda huɗu: rabbana lakal hamdu, rabbana wa lakal hamdu, Allahumma rabbana lakal hamdu, Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Saboda haka abin da ya kamata mutum yayi kenan. Da haka wanda sallarsa ta yi shine kanin liman. Shi kanin liman shine mai jira sai liman yayi yayi. So mutum ya samu irin wannan larura ta an matse shi, ko yayi gyangyaɗi, ko kuma yayi wani tunani har aka shiga wani rukuni, to sai wurgar da wannan raka'ar. In ya so in liman yayi sallama, tunda shi bai samu cikakkiyar wannan raka'ar ba, ko wasu rukunai sun tsere masa a cikinta, to sai ya kawo wata sabuwar raka'a, sai ya sujjada ba'adi a wajen wasu malamai. A wajen wasu malamai kuma tunda yana tare da liman, to liman ya ɗauke masa wannan.
To alhamdulillah, masu sauraro, ƙarshen shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokaci kenan. Muna fata Allah ya azurta mu da gane da kuma yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. Sai lokaci na gaba in Allah ya so za mu zo muku da wani sabon shirin. Anan muke sallama da malam da cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da sauran abokan aikin da suka saba.